Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Masu aikin ceto na ƙoƙarin zakulo waɗanda suka tsira da rayukansu sakamakon wasu jerin girgizar ƙasa har biyu da suka afkawa kudancin Turkiya da arewacin Siriya. Mutane fiye da 2,500 ne suka halaka. Jagoran addinin Iran ya yi wa dubban fursunonin ƙasar ahuwa, kuma rahotanni sun ce sun haɗa da wasu daga cikin mutanen da suka yi zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a watannin baya-bayan nan. Ma'abuta wasan zamiyar allo a birnin Norwich na nan Ingila kuma suna murna da aka buɗe musu wani sabon filin wasa, amma yana a wani coci ne da aka gina shekaru 600 da suka wuce. Kawo yanzu fiye da mutum 2,600 ne suka halaka a wata girgizar ƙasa da ta afkawa kudancin Turkiya da Siriya. Girgizar ƙasar ta faru ne da sanyin safiyar yau kuma tana da ƙarfin maki 7.8 a ma'aunin Richter. Wata girgizar ƙasar ta biyu ta biyo baya bai ƙarfin maki 7.5. Ana sa ran adadin mamatan zai ƙaru sosai yayin da masu aikin ceto ke ƙoƙarin cimma mutanen da suka makale a ƙarƙashin ɓaraguzan gine-gine. Gwamnatin Turkiya dai ta bayyana dokar ta ɓaci kuma ta yi kiran neman agaji daga ƙasashen waje. Gade Ashatu Musa da ƙarin bayani.
Babbar girgizar ƙasa ta farko da ƙarhinta ya kai maki 7.8 ta shahi larduna a Turkiyya da Siriya da sanyin sahiyar yau. A lokacin mutane da yawa na barci. Ɗaruruwan gine-gine sun ruguje, hakan ya sa ɗimbin jama'a sun yi ta kansu. Ciki har da waɗannan manema labaran da ke naɗar bidiyo a yankin. Rahotannin farko sun nuna cewa ɗaruruwan mutane sun hallaka, wasu fiye da hakan kuma sun samu raunuka. Girgizar ƙasar ba ta da zurfi, don haka ne ta kasance da ƙarfin gaske.
Har yanzu akwai mutane ƙarƙashin ɓaraguzan ginin. Ina da wani aboki da ke zaune a wannan benen. An ceto 'ya'yansa daga saman ginin. Hannun 'yarsa ne kawai ya karye.
Ina tsakiyar barci lokacin da mai ɗakina ta tashe ni nan da nan. Girgizar na da munin gaske, an ɗau kusan minti 2 kafin ta tsaya.
Tawagogi masu aikin ceto da mutanen yankin na ci gaba da neman waɗanda watakila sun makale a cikin benayen da suka lalace. Kawo yanzu ba a san ko an gano wani da rai ba. Tuni ƙasashen duniya suka yi alkawarin samar da agaji. Can a tsallaken iyaka a yankin arewa maso yammacin Siriya da ke hannun 'yan tawaye, yawan matattun na ta ƙaruwa.
Many families now are under the rubble.
Baraguzan gine-gine sun danne iyalai da yawa. Tawagoginmu na ƙoƙarin ceto su. Muna ƙoƙari iya iyawarmu don ceto dukkan mutanen da ke ƙarƙashin tarkacen. Amma jan aiki ne a gare mu, muna buƙatar taimako.
We need help.
Asibitoci a yankin ma na ta fama.
Lamarin ba kyau ko kaɗan, saboda har yanzu akwai mutane da yawa da ɓaraguzan gine-gine suka danne. Muna buƙatar taimakon gaggawa a yankunan, musamman ta fuskar asibiti.
Wannan mummunar girgizar ƙasa ce. Har ya zuwa yanzu mutane da dama na ta ƙoƙarin zaƙulo waɗanda suka rasa na yi a ƙarƙashin tarkacen gine-gine. Girgizar da ta biyo baya na sa ana ƙara fuskantar haɗari. Dole mutane ke ta gudu don tsira da ransu.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Jagoran addinin Iran ya yi ahuwa ga dubban fursunoni a jajibirin zagayowar ranar da aka yi wato juyin juya hali a ƙasar a 1979. Rahotanni sun ce waɗanda aka yi wa ahuwar sun haɗa da wasu daga cikin mutanen da aka kama a lokacin jerin zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da aka shafe watanni ana yi.
Sai dai kafofin yada labarai mallakin gwamnatin ƙasar sun ce matakin bai shafi mutanen da ke fuskantar tuhumar yi wa ƙasashen waje aikin leƙen asiri ba, da aikata kisan kai da kuma lalata kadarorin gwamnati. Kasra Naji na sashen Farisi na BBC ya yi ƙarin bayani.
Initially, everyone thought this is good news because it will entail that tens, thousands.
Da farko kowa ya tsammani labari ne mai daɗi, saboda hakan na nufin za a saki dubban mutanen da aka kama a lokacin jerin zanga-zangar ƙin jinin gwamnati. Sai dai murna ta koma ciki, saboda hukumomin Iran sun yi ƙarin haske akan waɗanda za a sallama ko za a yi wa ahuwa. Ga alama akwai sharuɗa da dama da hukumomi suka gindaya.
Many conditions attached, and general feeling of many people is that this is not.
Jama'a da dama na jin cewa hukumomin Iran ba da gaske suke ba da suka yi wannan tayin. Suna so ne kawai su nuna cewa gwamnati na nan daren dam kuma al'amarin bai fi ƙarfinta ba, amma ba da gaske suke ba a game da maganar sakin dukan mutanen da aka kama a lokacin zanga-zangar, duk da cewa gidajen kurkukun ƙasar sun cika makil. A cewar ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, kimanin mutane 20,000 ne aka kama kuma suna kurkuku saboda hannun da suke da shi a zanga-zangar da aka shafe watanni 4 ko 5 ana yi.
Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An kama wani hamshakin ɗan kasuwa a Kamaru bisa zarginsa da hannu a kisan wani fitaccen ɗan jarida Martinez Zogo. An kama Jean-Pierre Amougou Belinga, wanda shine mamallakin rukunin kafofin yada labarai na L'Anecdote, da sanyin safiyar yau. An sace Mr. Zogo ne makonni 3 da suka wuce a wajen wani caji ofis na 'yan sanda da ke birnin Yawunde, kuma an gano gawarsa da datse kwanaki 5 bayan sace shi. An kori ministan tsaron Ukraine Oleksiy Reznikov, wanda ake zargi da yin dumu-dumu cikin rashawa. Rahotanni sun ce wasu daga cikin jami'ansa sun ƙara kuɗin kayan abincin da ma'aikatarsa ke saye. Sai dai Mr. Reznikov ya musanta hakan, amma tuni har an maye gurbinsa da Kirilo Budanov, wanda a da shine shugaban sashen leƙen asiri na rundunar sojin ƙasar ta Ukraine. To galibi dai jama'a na yin wasan zamiyar allo ne a wuraren ajiye motoci ko kuma a ƙarƙashin wata gada. Sai dai ga ma'abuta wannan wasa da ke birnin Norwich na nan Ingila, an buɗe musu wani sabon filin wasa, amma a wani wuri da ba za a taɓa tunanin za a yi wani wasa ba. Gari Ahmed Abba Abdullahi da ƙarin bayani.
Ba safai kake ganin mutane na yin wannan ba a cikin cocin da aka gina a ƙarni na 15. Luke ya soma wasan zamiyar allo a lokacin yana da shekara 20 da 'yan kai. Ya daina wasan tsawon shekara 14, amma ya koma bayan kullen corona. Ya samu zarafin ganawa da masu sha'awar zamiyar allon da kuma motsa jiki.
You're never too old to just pick.
Ya ce wasan zamiyar allo bai san tsoho ko yaro ba, wasa ne mai kyawun gaske da zai saka motsa jiki. Wurin wasan, wanda ƙungiya ce da ba ta kasuwanci ba, yana tsakiyar birnin Norwich a cikin cocin St. Peter Pamentagrate. Ginin ya kwashe shekaru ba kowa a cikinsa, to amma masu kula da shi yanzu sun yi masa kwaskwarima.
Where the vicar
Ya ce wurin da a da fasto da mawaƙa ke tsayuwa yanzu an mai da shi kantin kayan zamiya, inda kuma sauran 'yan coci ke zama yanzu shine wurin yin zamiyar allon. Ash Liver na son yin zamiyar sosai kuma ya ƙudiri aniyar samarwa jama'a lafiyayyen wuri mara tsada. A lokacin da yake neman wurin soma wasan, ya yi mamaki da masu ba da hayar gidaje suka shawarce shi da ya je cocin mai cike da tarihi.
walked in, just seeing the space.
Ya ce da na shiga wurin gwanin ban sha'awa ganin yadda yake da faɗi da kuma sanin cewa ɗimbin mutane sun riga ni bi ta ƙofofin. Sai na ce lallai wurin ya yi daidai. Suna shirin yin aiki tare da makarantun yankin don koya darussa. Da fatan ƙarfafa gwiwar masu wasan zamiyar allo na gaba.
To a filin wasanni kuma an kori manajan Leeds United Jesse Marsch bayan ya shafe ƙasa da shekara ɗaya akan mukamin. Leeds dai ta sha kashi wato 1-0 a hannun Nottingham Forest a jiya, abinda ke nufin sun buga wasanni bakwai ba a gasar ta Premier ba tare da samun nasara ko ɗaya ba tun bayan da aka kammala gasar cin kofin duniya. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali ke cewa sai an jima daga nan London.